Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai sauraro, cikakken batu a kan yadda wasu daga cikin 'yan bindiga suka je har
gidan Sarkin Fawa na jihar Niger, yayin da suka yi fata-fata da gidan kafin zuwan ma'aikata. Yayin da ma'aikatan suka zo, an fafata tsakanin wato 'yan bindigan da wato sojojin. To mai sauraro, muna tare cikakken wannan batu a wannan tasha ta mai albarka mai suna 'Yar Arewa 24. To amma kafin mu je ga bidiyon kai tsaye, mai sauraro, barkanka da zuwa wani tasha ta mai albarka mai suna 'Yar Arewa. Kamar dai kullum yadda wannan tasha ta mu ta saba kawo muku zafafan labarai, to ma wannan tasha ta mu ta leƙa ta leƙo wani zazzafan batu ne a jihar Niger, yayin da wasu 'yan bindiga suka garzaya har gidan Sarkin Fawa suka cin masa. To mai sauraro, kafin mu je ga bidiyon kai tsaye, muna da buƙata ta musamman zuwa gare ka, mai sauraro, don Allah, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe kuma kana ka danna mana alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Dan ta haka ne idan ka danna subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa, ka samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Bari mu je ga bidiyon yanzu yanzu nan, mai sauraro. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mai sauraro, barkanmu da mu da kuma sake saduwa a cikin wannan rana ta mai albarka, labarai da madaman su. Yanzu yanzu muka samu labari cewa wasu daga cikin 'yan bindiga wanda ba a san su waye ba sun garzaya har gidan Sarkin Fawa da ke jihar Niger, yayin da suka cin masa. To mai sauraro, Allah ya kare, ba abin da za mu ci sai dai Allah ya kare. Mai sauraro, mun gode da kallon shata mai albarka mai sunar Arewa, sai an jima.